Da yardar Allah, idan sarwayi ko wanda ka neman bazawara ya yi ƙuduri domin Allah zai aure domin raya sunnan manzon Allah. Muna da ƙudurin da ofis ɗinmu, muna da police, muna da duk wani kaki wanda jami'in tsaro ya tanada. Za mu zo a zauna a tace a duba mu bashi domin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zai ba da sadaki abin da ya sauƙaƙa ofis ɗinmu. In yarinya ba ta da ƙarfi, za mu zo mu yi mu kai ta ɗakin ta, ta zo ta zauna, ya ci gaba da ciyar da ita, a samu rufin asiri, a samu zuri'a tsarkakakka, a samu zuri'ar da za ta dunga wa iyaye addu'a.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
To, masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci a inda muke kawo muku wato hira ta musamman tare da ɗaya daga cikin, kuma in ce shugabar ƙungiyar wato mata ko kuma jama'a waɗanda suke ƙoƙarin ganin cewa an ainihin sauƙaƙa al'amuran aure ko kuma an bi matakan da suka dace. Wato a taƙaice dai ƙungiya ce wagga wadda a iya cewa ta ainihin aza mutane akan turba ta yadda za su bi domin ganin cewa aure ya samu sauƙaƙewa ko kuma an yi shi a sauƙaƙe alal misali. To ba dai ni ne zan yi bayanin ba, ni mai gabatarwa ne a matsayin ɗan jarida. Ga hajiyar da muke tare da ita, wadda take ita ce kusan na iya cewa shugabar ita wannan ƙungiya ɗin, wanda yake dukkanin sauran bayanai za ku ainihin ji kuma ku gani daga bakinta. Hajiya, muna miki barka da zuwa cikin wannan shiri.
Alhamdulillahi.
To da farko masu kallo da sauraron mu za su so su ga ainihin ko kuma su ji cikakken sunanki kafin soma ainihin shiga cikin shirin gadan-gadan.
Alhamdulillahi, cikakken sunana da adres ɗina, sunana dai na farko Hajiya Hadiza Ibrahim Durbi Moriki.
To Hajiya Hadiza Ibrahim Moriki, wannan ƙungiya kusan wannan ita ce a iya cewa hira ta farko da kika yi da ainihin 'yan jaridu manema labarai, wanda yake kusan ɗan bani na irin abubuwan da kike so ki ƙirƙiro wato cikin ko kuma ƙarƙashin ita wannan ƙungiya ɗin. Kamar menene share fage da za ki yi dangane da ƙudurorinki ko in ce ƙuduroranku, saboda ƙungiya ce akwai sauran mata da ma maza da suke ƙoƙarin ganin cewa su ma sun shigo ciki kuma suna ciki an dama da su a wannan ƙungiya. Kamar wani share fage za ki dangane da irin ayyukan da kuka tattaro kuka sanya gaba domin ganin cewa kun ƙaddamar da su ga al'umma a cikin wannan ƙungiya?
To, alhamdulillahi, wannan ƙungiya mun shirya ta ne a cikin jihar Zamfara. Kuma ba jihar Zamfara muke so ba, Najeriya gaba ɗaya muka son ta hassasa. Amma saboda jihar Zamfara an kafa shari'ar musulunci a farko, kuma har a yanzu musulmi muna so mu ƙara hassasa shari'ar nan ta musulunci. To daga cikin al'amura ne muka gani wasu al'adu na taɓarɓarewa iyalanmu, matasa maza da matasa mata. Shine matsayina uwa mace zan ni jajirce in zo cikin midiya ta kawar watsa labarai, ta kawar TV, in zauna in yi bayanai yanda iyaye mata da maza za su fahimce mu, mu ga an raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To idan na fahimta, irin ayyukan da wannan ƙungiya ta tattaro ayyuka ne masu ɗimbin yawa kuma masu ɗimbin lada. To kamar waɗanne hanyoyi za ku bi domin ganin cewa haƙarku ta cimma ruwa cikin wannan aiki da kuke da ƙudurin yi, ta ina za ku fara?
To, alhamdulillahi, daga dai farko duk abin da kace za ka yi abu don Allah da manzonsa shine za ka faɗaɗa ma ka ban mashi. Daga cikin al'umman da za su zo, muna neman su zo ire-iren waɗanda za su ƙara taimaka mana da shawarwari da abun nan, shawarwari da wasiya haka. Mallamai muna ciki, muna maraba da su, mu sa hannuwa biyu mu anshe wannan shawarwari.
A Hajiya, me ya ja hankalinku na ƙirƙirar wannan ƙungiya? Shin wasu kuna ganin kamar an kauce ma turba ne ta yadda ya kamata a nemi aure da sauran yadda zamantakewar aure take, shi ya jawo hankalinku ko me ya jawo hankalinku dangane da ƙirƙirar wannan ƙungiya?
Alhamdulillah, gaskiya muna ganin abin da ya ƙara jawo ni daga cikin ni jajirce cikin waɗannan shekaru, ni zo in ƙara faɗakar da kan mata da matasa da mata matasa. Abin da ya ƙara ci man tuwo a ƙwarya, gurɓacewar tarbiyyar tahiyar al'adun aure.
Kamar yaya?
Kamar ba mu ɗauko su ta sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da muna ɗauko su ta sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da 'yan matanmu da zawaranmu ba su yawa. Ko da ana mace-macen mazaizai, za a samu a sauƙaƙe. Shi namiji idan ya ɗauki mata domin Allah, zai riƙe ta su raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ita kuma mace ta yi niyyar ta je ta yi biyayya aure, ita kuma za ta ƙara jaddada sunnan manzon Allah, iyayenta, danginta, 'yan uwanta su samu lada, su samu la'ada wajen gobe kiyoma wajen Ubangijinmu. Amma tarbiyyar da babu da ana riya da cikin al'amuran auraraki, shi na sa matasa yanzu ko suna so su kai su nemi 'ya, sai a je gidan talaka ana so a kai a nemi 'ya, sai a tsaya iPhone, sai I love, lehe, sai ya zo ya hassasa ma sarwayin nan ko mai auren nan ya gaza kaiwa gidan talakan nan ya nemi aure.
Yawwa, dama tambayan da nake so miki kenan, kasancewar idan na fahimci dukkanin cikin bayananki akwai abubuwan da suka ja hankalinku, musamman yadda a lamarin aure ya zo ya zama wani abin da ya zama, musamman kamar abin da kika fara kawowa irin wayannan abun nan kaya da ake kaiwa idan mutum ya ga mace yana so, irin ana kiran shi CI love. Abin ya canja ainihin zani za a cewa ya kai wani abu ana tattara ɗansu irin kaya kamar a iya cewa ma wani lefe ne za a kai da sauransu. Ɓangaren ma lefe shi kan shi ga irin kayan da ake irin tarawa haka a kashe maƙudan miliyan kuɗi, wanda kusan shi ne ya kawo cewa ga samari da dama zube babu aure, su ma 'yan mata ɓangaren su zube babu aure, wanda idan da a ce kowa ya ja daga a yanda ya ja daga ya mai da wuƙar shi kuɗi, alal misali ke ɓangaren mace a sauƙaƙa, shi ɓangaren namiji a shi ma kanshi a sauƙaƙa, ba sai ya yi ƙarya ba da sauransu, wataƙila da ba a samu yawaitar su wanda ba su da auren zube haka nan ba da su kansu ainihin zawarawa. Kamar wace hanya ƙungiyarku za ta bi domin ganin cewa ta wato jawo hankalin al'umma ganin cewa kowa ya sauƙaƙa al'amarin shi domin a samu a ruha ma kai asiri?
To, alhamdulillahi. Ƙungiyarmu dai yanzu muna godiya da Allah subhanahu wa maɗaukakin sarki da yasa tana jaririyar ƙungiya, amma jin hassasa sunnan manzon Allah. Mutane da yawa masu hannu da shuni, 'yan kasuwa, talakawa, ma'aikatan gwamnati sun zo sun ƙarfafa mana. Za mu kafa reshen ta ofis ɗin jiha a Tudun Wada wajen police station. Sannan kuma insha Allahu local government ɗin ga duk 14 local government, 14, za mu reshen su, za mu kafa ofis ɗinmu, za mu zaunar da ofis, reshen ofis ɗinmu a Tudun Wada ɗin. Ni shugaba daga cikin tahiyar wannan aure a musulunce kuma a sauƙaƙe. Za mu so idan mai so ya zo, kuma muna fatat akwai wani shugaba jajirtacce Maso shi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mai taimaka ma armataiwa talauci, yana yaƙi da fatara, yana yaƙi da batsala. Muna son dukkan mu zo mu ƙara gama hannun gwiwa a hassasa wannan tafiya, mu zama kwamandodi daga cikin raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am, idan na fahimci bayanin ki, akwai yiwuwa ko ƙuduri naku na ganin cewa nan gaba idan bayananku ko kiran ku ya riga shiga kunnuwan al'umma, alal misali suka karɓa kiran ku, wataƙila akwai yiwuwar ku ƙirƙiro wani yunƙuri wanda za ku riƙa aurar da ainihin mutane ta hanyoyin da suka dace.
Alhamdulillahi, wannan ƙuduri mun riga mun tanade shi kuma mun aje shi. Da yardar Allah, idan sarwayi ko wanda ka neman bazawara ya yi ƙuduri domin Allah zai aure domin raya sunnan manzon Allah. Muna da ƙudurin da ofis ɗinmu, muna da police, muna da duk wani kaki wanda jami'in tsaro ya tanada. Za mu zo a zauna a tace a duba mu bashi domin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zai ba da sadaki abin da ya sauƙaƙa ofis ɗinmu. In yarinya ba ta da ƙarfi, za mu zo mu yi mu kai ta ɗakin ta, ta zo ta zauna, ya ci gaba da ciyar da ita, a samu rufin asiri, a samu zuri'a tsarkakakka, a samu zuri'ar da za ta dunga wa iyaye addu'a a baya.
Wato kenan dai akwai buƙatar tun daga kama daga ɓangaren gwamnati da ɓangaren duka dai wasu masu hannu da shuni, akwai buƙatar da su zo su ainihin sanya hannu a haɗa gwiwa da su suma domin ganin cewa wannan al'amari, ganin cewa abu ne na wato ci gaba al'umma da kuma a raya aure kamar yadda kika yi bayani, akwai buƙatar su ma duk su shigo domin ganin cewa wannan yunƙuri ya yi nasara domin kowa ya tarar da ladar shi a gobe kiyama kenan.
Tabbas haka ne.
Na'am. To a yanzu akwai abubuwan da kamar da ka ce suna damun al'umma ko kuma suna ci ma al'umma tuwo a ƙwarya, kamar wajen ɓangaren neman aure. Kamar yadda aka yi bayani daga farko, yanzu wani kira kike da shi ko kuma wani bayani zaki ma al'umma ko iyaye ganin cewa wannan al'adun da aka ɗauko ba al'adu ba ne na Hausawa ba, ba kuma abin da sunna ta tanada ba ne, domin su ainihin bar su ko kuma lurar da su na cewa waɗannan abubuwan da suka ɗauko suka sanya cikin al'amuran aure kamar su ne suka kawo tarnaƙi wajen ganin cewa 'ya'yansu har yanzu ba su samu sun shige ba?
To alhamdulillahi, dukkan mu muna da laihi. Mu iyaye mata muna da laihi, su iyaye maza suna da laihi. Su ma matasa maza suna da laihi, su ma matasa mata suna da laihi.
Idan muka yi da ɗai-ɗai-ɗai, menene laifin iyaye? Ku matsayin ku na iyaye mata, menene laifin ku a cikin al'amari na ba da aure ko kuma na neman aure?
Daga cikin laihinmu mu iyaye mata, abin da ka ci man tuwo da ƙwarya, kamar yanzu ina da yarinya ta kai girma balagagga guda uku. Ina ƙoƙarin a ɗauke su. Idan wanda ababba mijinta ya shigo, abin da uwa mace taka ƙoƙari yanzu, wayan nawa ya sai maki? Shi suka ƙoƙari yana daga cikin abin da ni zo zan doge ƙawata. Zan yi magana ta ko'ina a kashe wannan.
To amma ba ki ganin kamar idan saurayi yana neman mace haka ya sayi abu ya bata ba kyautata ba ce?
Alhamdulillah, kyautatawa ce, amma kyautatawa ina laihin ka kai ta gidanka? Kyautatawa duk da za ka yi mata, ai kyautatawa bata wuce ta raya sunnan manzon Allah ba, ka kai ta gidanka, ka ci da ita, ka sha da ita, ka yi mata sutura, ka yi mata kula da maganinta, ka kula da hitarta, ina za ta, ina ta hito. Dama ita ɗiya mace da ta bar iyayenta, haka muka so mu samu wanda zai kula mana da saitin ɗinta. Idan ta samu shi zara'a, kai ka tsufa, ita ta tsufa, sai a samu 'ya'yan da kuka haihuwa kuka yi musu tarbiyya, su ma sai su zo da kai da uwar da uban su aza ku a hanya, a samu kaga a sauƙaƙe. Ita tsohuwar, ita yarinyar nan tun tana yarinya ta dawo tsohuwa, ta samu 'ya'yan da za su ɗaukar ta kuma again yadda ka riƙe ta, iyayenta sun riƙe ta sun baka, kai ka riƙe ka kai kuma ka hannun ta ɗiyanta.
Wataƙila wanda yake da kamar zarafi za a cewa ne ya kyautata ma wanda yake nema, idan ya kyautata mata wataƙila ba za a kira shi a laifi ba, kuma wani zai ce ai ba laifi ba ne. Amma misali inda kamar ɓarnar take wadda Wanda baya da wannan kamar zarafin na yi mata abu, to ita kuma sai ta ci ta nuna sai ya yi mata abin da aka yi ma wata 'yar uwarta. Wataƙila wanda ƙila wannan shine kiran da ya kamata a ce a kin yi masu iyaye mata domin su riƙa wato kamar yi ma 'ya'yansu huɗuba na cewar abin da aka yi ma wance ba dole sai an miki shi ba, saboda kamar ƙarfi bai zo ɗaya ba misali.
To alhamdulillah, yana daga cikin kuma in ƙara jaddadawa ga ƙungiya ɗin da abin da taka ƙara kira da faɗakarwa kenan. Dukkan baka yi suma wance ba, ba za ka yi kitsanta ba. Yana daga cikin abin da mu iyayen ɗiya da su yaran muka ƙara kira, idan mai hali yana da halin yima yarinyar da yake nema har iyayenta, walillahi alhamdu, ba laifi ba ne. Idan kuma bai da hali, walillahi alhamdu, ba laifi ba ne a ɗauko ta dai ke dai ki samu a ɗauke ta a kai ta gidanta a rufa mata asiri ta samu. In yana da rufe asiri idan ya yi ma abutai, ba laifi ba ne. Idan kuma baya da shi ya zo yana neman yakki, ba laifi ba ne. Allah ya bata masoyin da zai zo ya hassasa sunnan manzon Allah, ya ɗauke miki ita gabanki ki sa sanwa wasu.
To kamar idan muka dubi su ɓangaren a maza masu neman aure, su kuma menene laifin da yake nasu ɓangare?
To alhamdulillah, ɓangaren maza masu neman aure su kuma ina faɗakarwa gare su. Don Allah, idan za ka je neman yarinya, ban da ƙarya.
Kamar ƙarya ce nasu?
Akwai wani hanya da take kawo fannin ƙarya tun wurin hita. Idan yaro zaya, idan ya san bai da hali, yana irin wanki da guga haka, yana irin goyon haka mashin, yana irin tallar yalo haka, marece ya yammanci ya yi zai zuwa hira da yarinya ta yi, ga al'adar da naka so a taro a kace kenan. Idan aka ce ka tsayar da yarinya, kawai ba wani zuwa wani abun nan yawon fira, kawai ka kai iyayenka a tsayat, a sa lokuta biki a ƙare ni an biki, a wanke, a samu shaida, a shaidat, a kai ta ɗakin ta can a huta.
Amma hajiya, a irin wannan zamani da kusan kowane yaro tun yana ɗan ƙarami ya san menene so, ya san menene soyayya, a iya cewa a kashe a zuwa hira tsakanin saurayi da budurwa don kawai an samu su lokaci ko kuma an riga an kammala komai na auren su, ina jin kamar za su yadda kuwa?
Gaskiya idan nasiha ta shiga kunnuwan matasa, su kansu sun san komi ne a yi masa shi a sauƙaƙe. Wani matashi zai yadda, wani matashi ba zai da yadda ba.
Wataƙila akwai, kin san akwai wanda a tasu hira kusan kowane lokaci, kusan kullum ne, kamar shan ruwa ne, kullum sai an yi. Kuma za ki ga in za ki riƙa shiga lunguna da saƙo, za ki riƙa ganin saurayi da budurwa lungu da saƙo haka da sunan hira. Wataƙila wanda idan wataƙila Allah bai tsare ba haka wani abu zai iya shiga da sauransu misali. Kamar ƙila idan su kamar in iyaye za su kula, za su ainihin shiga cikin al'amarin, wataƙila ina laifi a ce idan saurayi ya zo a hira misali, ya zo da yamma ko kuma ya zo da rana alal misali, awa 1, awa 2 ta isa ki gan shi ya ganki, ku ɗan tattauna abin da za ku tattauna a cikin gida misali. Ina jin idan iyaye aka yi musu wannan kiran suka yi wannan, zai fi a ce sun riƙa barin 'ya'yansu kowane irin dare, kowane irin lungu suna hira tsakanin saurayi da budurwa.
Gaskiya duk yana daga cikin ayyukan yanzu da za mu ƙara ka san in aka ce abu yana farko, dole sai an bi shi sannu a hankali. Ba a taɓa bugun geza ta kai an kaɓantale shi nan take ba. Sannu a hankali ne za mu cimma wannan gaba da za mu kaiwa waɗannan labaran da kai. Insha Allahu, sashe na gaba idan na ƙara hira da ku, wannan gaba da kaka so mu kai a gare ta, ta a hana iyaye mata da maza su hana 'yan matan su hira kwararo, muna daga cikin wannan turba da za mu hau nan a gaba. Insha Allahu.
To a masu kallo da sauraron mu, bisa kusan yanayin a lokaci, a hajiya, daga ƙarshe a wani kira kike ma al'umma tun daga kamar yadda na ce daga baya a ɓangaren gwamnati da dukkanin masu hannu da shuni, wani irin kira kike masu domin su shigo wannan tafiyar, domin su ma su sanya nasu, domin su ma suna da 'ya'ya?
Ko ba haka ba, domin su sanya nasu a ainihin gudunmawa na ganin cewa wannan yunkuri da aka ɗauko ya amfane su, ya amfani al'umma gabaki ɗaya. Wani kira yake musu?
To, ina kira da al'umma, don wanga aiki na al'umma ne, wanda duk ya ji ni kuma ya saurare ni, na yi wannan abu domin al'umma. Babu mai kuɗi, babu talaka, babu ɗan kasuwa, babu wanda ba ɗan kasuwa ba, babu manomi, babu makiyayi, babu Fulatani, babu buzu. Gaba ɗai ina kira na al'umma ne, tunda kowa na da 'ya mace, yana da kuma ɗa namiji. Na farko, ina kira da al'umma masu kuɗi su ƙara ba mu haɗin kai daga wannan tafiya da za mu tafiya, mu shiga cikin wannan aure a musulunci a sauƙaƙe. Na biyu, ina kira da 'yan kasuwa, wanda duk ya ji ni ko ya gani, ya goya mana baya daga wannan ƙungiya ta miƙe ta wuce jihar Zamfara ta kai Najeriya gaba ɗaya.
Masha Allah. To kamar wayanda suka kalli wannan a tattaunawa tamu a karon farko, watakila wani zai so a shi wannan hajiya yana ma da buƙatar ya tattauna da ita dangane da wannan ƙuduri na ƙungiyar su. Ta yaya za a iya samun ki misali?
To, ta inda adres ɗina inda za a samu na, kuma akwai number phone number ta da zan bayarwa cikin wannan tafiya kan da adres ɗin ya bayyana. Ina da namba 070 66 70 79 47.
To masha Allahu, a masu kallon mu da sauraron mu, a nan za mu ainihin datse wannan shiri, sai kuma a wani lokaci idan subhanahu wata'ala mai kowa da komai ya sa muna kai. Kamar da kuka gani kuma kuka ji, mun tattauna ne a wannan lokaci da ainihin shugabar ƙungiya ta mai ƙoƙarin ko fafutukar ganin cewa an ainihin raya harkar aure a sauƙaƙe. Na'am, to a duka-duka a madadin dukkanin waɗanda suka taimaka na ganin cewa wannan shiri ya zo muku kai tsaye, ni da na jagoranci gabatar da shirin, Ashiru Lawal na Goma Ruwan Ɓaure, nake ci muku ku kasance lafiya.